Ƙabilun jihar Filato daga ƙananan hukumomin jihar 17 ne suka hallara wajen wannan biki na rairayen al'adun gargajiya. Jihar Filato na da ƙabilu daban-daban har fiye da 50, kuma wannan shine karo na uku da suka yi ganawa a lokaci kamar haka, inda suka baje kolin kayayyakin al'adunsu na gargajiya da suka yi gado tun zamanin iyaye da kakanni.
Mu haɗa kai mu zama ɗaya, mu bar nuna bambanci. Yare ne yakan raba mu, culture ma yakan raba mu, amma mun zo za mu gane cewa mu ɗaya ne. Idan wani ya ji yunwa, wani zai ji a Plateau. Idan wani na da rashin lafiya, wani zai ji. Amma mun zauna tare, mun haɗa kai tare, sannan mun yi abubuwa tare, Plateau zai ci gaba sosai. Group nawa da ka mu na, akwai Musulmi, akwai Krista, akwai pastor a ciki. So akwai wanda ma ba su da inda suna yin ibada ba, amma ka mu duka abin da muka sa, in mun zo nan duka sai kowa ya ajiye addinin shi a gefe, sai mu yi gargajiyarmu.
Ƙabilun jihar Filato daban-daban ne suka kasance a wannan dandali na rairayen gargajiya da suka hada da ƙabilar Birom, Mwaghavul, Angas, Amo, Afizere, Gumai, Irigwe da ma shauran ƙabilu da suka yi rairaye daban-daban, inda ma a bisani suka baje kolin kayayyakin abincinsu na gargajiya da ma nuna irin yanayi da shirye-shiryen da sukan yi zuwa filin daga a zamanin baya.
Za mu yi rawan gargajiya. Ko da shike yanzu dinga kaga wannan din da ban sa wannan ba, da ban ɗora wannan ba, don a lokacin mu muka iya mu bar nonon mu ma haka, ba ma sa kaya. Kaga wannan ganyen da muka sa shine kenan yakan rufe mana dan gaba ɗin nan, wannan kuma shine yakan rufe mana dan baya ɗin. To wannan wandon ma ba za mu ma sa shi ba.
Mu yan Birom muna shan gote, muna da doya na Birom, muna da gwaza, muna da dankali da ake kira Irish potatoes, muna da kuma acha, muna da kuma tuwon acha, muna da kuma miyan tauka.
Shugabannin ƙabilun na Filato sun bayyana cewar makasudin taron rairayen gargajiyan a wannan lokaci da duniya ke fama da matsalolin tsaro shine samar da dandali da zai zamanto mahaɗar da za ta janyo ƙanana da ma manyan ƙabilun jihar Filato waje guda don kyautata haɗin kai tsakanin juna.
Muna son mu gan al'adunmu a Plateau, yadda za mu zama zauna lafiya a duka kabilu na Plateau State. Abin da ya kawo mu yau kenan.